Wannan wani sabon ƙalubale ne, ko kuma ma iya cewa wani sabon salo ne da ya fito daga masana'antar Kannywood. Shin wannan shine na farko, ko kuma ma iya cewa a'a, wannan dama an saba ganin sa a cikin masana'antar Kannywood? Saka hotuna da jaruma suke yi daban-daban daga masana'antar Kannywood din. Hakan ce ta sa za mu ci gaba da bibiya ka muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar tamu ta MDTV Hausa. To wannan al'ajabi ne dai da ya faru a masana'antar Kannywood, inda muka ga kowace jaruma tallan hotuna take yi kuma tana ɗorawa. Kama daga cikin manya-manyan jarumawan, musamman mata, irin su Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Fati Washa, Hafsat Idris, Maryam Booth da dai sauransu, dukansu kowace a wannan satin hotuna suke ta fitarwa daban-daban, misalai irin na bugawa a jarida. Kai ka ce talla suka karɓo na gidan jarida ko kuma na gidan shafe-shafe. Kama daga ita Hadiza Gabon, musamman ma inda muka hange ta a filin wato ɗaukar shirin fim ɗin nan mai sunan Manyan Mata, a inda muka hangi jarumar yau ita ma ta saki sabon hotuna daban-daban na bugawa a jarida. Idan kuna ci gaba da bibiyan mu a gidan talabijin namu na AMD TV Hausa, a inda muke kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood, labarin da ya faru daga farkon mako zuwa ƙarshen mako. Wannan mun yi shi ne mun tanar domin ku na musamman, ku masu sauraron mu da kuma masu bibiyar mu. Ku ci gaba da subscribing, kuna danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu a tashar mu ta MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ci.